Masu saurare, barka da warhaka, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa yau Talata ne tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy zai fara zaman gidan yari na shekaru 5. Majalisar Dokokin Japan ta kaɗa ƙuri'ar zaɓen Sanae Takaichi a matsayin mace ta farko da ta zama firaministar ƙasar. A Najeriya, masu sayan gwal don ado ko kadara na ci gaba da kokawa kan yadda farashin giram ke ci gaba da tashi. To ko menene dalilin tashin nasa?
Shi gwal yanzu sabo ana sai da shi 200,000 da 5,000, akwai na 200,000 da 10,000 ma akai. Sannan ons ɗin ne ya yi tsada, ita kuma dala ta yi ƙasa. To da yake duniya yanzu ta koma kan gwal ɗin ne, da kusan duk gwamnatoci yanzu shi suke ajiyewa, shine yanzu da gwal ɗin yake yin tsada.
To a fagen wasanni kuwa, yayin da idan an jima ne Arsenal za ta kece raini da Atletico Madrid a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wasu magoya bayan ƙungiyar na cewa sai fa an yi da gaske.
Wasa ne da muke fatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta ci gaba da ɗora nasara akan ƙungiyoyin ƙasar Spain da take yi, inda ta faro tun daga baya. Sai dai kashi wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid wasa ne da sai an tsaya an nutsu kuma sai an jajirce.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Yau Talata ne tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy zai fara zaman gidan yari na shekaru 5. An same shi da laifin haɗa baki a wani shiri na samar da kuɗaɗe na yaƙin neman zaɓensa a shekarar 2007 da kuma karɓar gudunmawa daga hannun tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. Ya sha musanta aikata ba daidai ba. Za a sanya tsohon shugaban ƙasar mai shekaru 70 a duniya a wani keɓantaccen wuri a kurkukun La Sante da ke tsakiyar birnin Paris. Shugabannin Faransa biyu ne kawai aka taɓa ɗaurewa a tarihi. Majalisar Dokokin Japan ta kada ƙuri'ar zaɓar Sanae Takaichi a matsayin mace ta farko da ta zama firaminista a ƙasar. Takaichi, wadda ke jagorantar jam'iyyar Liberal Democratic Party, ta samu ƙuri'u 270 wato 237, abin da ya zarce adadin da take buƙata. Ana kuma sa ran za ta samu goyon bayan majalisar dattawa, inda ake ci gaba da ƙidayar ƙuri'a.
She has long opposed legislation allowing married couples to have separate last names, for example.
Wakiliyar BBC ta ce ta jima tana adawa da wani ƙuduri da ke neman ma'aurata su yi amfani da mabambantan sunaye, wato mata su ci gaba da amfani da sunan iyayensu na ainihi maimakon na mazansu, kana tana adawa da auren jinsi. Manazarta sun ce zaɓarta wata dabara ce da jam'iyyar LDP ta yi domin daƙile jam'iyyar Sanseito mai ra'ayin mazan jiya da ke ƙara samun karɓuwa. Ƙalubalen da za ta fuskanta a yanzu shine na magance hauhawar farashin kayayyakin masarufi da kuma tsadar rayuwa a ƙasar ta Japan. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ɗanbin mata ne ake kashewa a rikice-rikicen da ake fama da su a duniya. Rahoton na Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya kan mata ya ce yayin da duniya ke fuskantar tashe-tashen hankula mafi muni tun shekara ta 1946, lamarin na haifar da haɗari da wahalar da ba a taɓa ganin irin ta ba ga mata. Sarah Douglas ita ce mai magana da yawun mata ta Majalisar Ɗinkin Duniyar.
In the last 2 years, the number of women killed in armed conflict
Ta ce adadin matan da aka kashe ya ninka har sau uku a shekaru 2 da suka gabata idan aka kwatanta da shekaru 2 kafin wannan lokaci, sannan kuma cin zarafinsu ma ya ƙaru da kashi 87 cikin 100. Rahoton ya ce a yanzu mata ba wai suna buƙatar ƙarin wasu alƙawura ba ne, face samun iko da kariya da kuma damar damawa da su a al'amura. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba kaɗan a yau ne ake sa ran mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance zai isa Isra'ila a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Ana sa ran zuwansa zai sa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba da himma ga tattaunawa kan sauran ɓangarorin yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma don kawo ƙarshen yaƙin na dindindin. Abubuwan da za a tattauna sun haɗar da shirin tura dakarun ƙasa da ƙasa zuwa Gaza da kuma kwance ɗamarar Hamas. A baya dai Isra'ila ta ce ba za ta shiga irin wannan tattaunawa ba har sai ƙungiyar ta mayar da dukkan gawarwakin mutanenta da suka mutu a hannunsu. An sake mayar da gawa guda cikin dare, don haka har yanzu ba a gano gawarwakin mutane 15 ba. Tun wakilan Amurka na musamman biyu, Steve Witkoff da Jared Kushner, waɗanda suka taimaka wajen tattaunawa da Hamas, suka isa Isra'ila a jiya Litinin.
Wata kotun ɗaukaka ƙara a Amurka ta yanke hukuncin cewa shugaba Donald Trump na iya tura dakarun tarayya zuwa Portland da ke Oregon domin wato duk da rashin amincewa da shugabannin birnin suka yi. Hukuncin dai ya kawo ƙarshen turjiyar da ya sha fama da ita, yayin da a gefe guda ake ci gaba da jiran abin da wata kotun za ta ce game da ko shugaban na da damar karɓa iko na jami'an tarayya da ke jihar domin yin amfani da su. Wannan dai wata babbar nasara ce ga Mr. Trump yayin da yake ta ƙoƙarin tura dakarun tarayyar zuwa yankunan da 'yan jam'iyyar Democrat ke mulki, da ya kira matattarar masu aikata laifuka. Duk ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kila aka ji a labaran duniyar, nan gaba a yau ne ake sa ran mataimakin shugaban Amurka JD Vance zai isa Isra'ila domin ci gaba da ƙoƙarin ƙarfafa tsagaita wuta a Gaza. Tun a jiya Litinin wakilan Amurka na musamman Steve Witkoff da Jared Kushner da suka taimaka wajen cimma yarjejeniyar tsakanin Isra'ila da Hamas suka sake komawa Isra'ilar. Daga birnin Kudus ga fasar rahoton Yolanda Nell.
Bayan kulle yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, a yanzu fadar White House ta mayar da hankali ga tabbatar da ganin ta bayar da gudunmuwa wajen aiwatar da zango na biyu na yarjejeniyar domin cimma nasarar daftarin zaman lafiya na shugaba Trump. JD Vance zai tabbatar da ganin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayar da damar tattauna batun kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya da wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa, musamman ma abin da ya shafi tura dakarun ƙasa da ƙasa domin samar da zaman lafiya a Gaza da kuma raba Hamas da makamai. A baya dai Isra'ila ta ce ba za ta shiga wannan tattaunawa ba har sai Hamas ta miƙa mata dukkan mutanen da suka rasa a hannunta bayan ta yi garkuwa da su. A jiya ma Hamas ta aiki da gawa ɗaya, kuma yanzu haka Isra'ilan na jiran sauran gawawwaki 15. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta ce yanzu haka ta samu damar ci gaba da ayyukan jin ƙai, musamman rabon kayan abinci ga dubban iyalai a Gaza.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da fassarar rahoton Yolanda Nell daga birnin Kudus. To da muka je Najeriya, gwamnatocin jihohin Kano da Katsina da kuma Jigawa da ke arewa maso yammacin ƙasar sun kulla wata yarjejeniyar haɗin gwiwa kan bunƙasa samar da wutar lantarki a jihohin uku, tare da zuba hannun jari a fannin. Jihohin uku dai za su yi aiki tare wajen gano hanyoyin da za su bunƙasa lantarki da kuma kasuwancinta, har ma da ƙarfafa tsare-tsaren doka na haɗin gwiwa. Malam Umar Dikko Radda shine gwamnan jihar Katsina, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani ta waya game da wannan yarjejeniya.
Mun fahimci cewa duk da gwamnatin tarayya ta ba da damar kowace jiha za ta iya yin dokoki na wutar lantarki, kuma za ta iya gina madatsar wutar lantarki kuma ta raba ga al'umma. Amma duk da haka sai muke ganin akwai buƙatuwa da cewa tunda wannan kamfani da ke ba mu wutar lantarki na ƙasa, a wanda ke ba jihohin Kano da Jigawa da Katsina, akwai buƙatar ganin cewa an yi haɗin gwiwa, saboda akwai abubuwan da in sun shahi Katsina na wutar lantarki sun shahi wani ɓangare na Kano, akwai ɓangaren da idan al'amarin ya shafi jihar Jigawa ya shafi jihar Katsina. To ganin cewa akwai buƙatuwar a yi haka, duk da mun yi dokoki wanda muke kira Katsina Electrification Regulatory Agency, to haka kuma muke son mu yi Joint Electrification Commission na jihohin Kano da Jigawa. Kamar yanzu kuɗin wutar lantarki da al'umma suke biya. So idan muka wannan haɗin gwiwa, idan na jihar Kano ya ɗaga, to jihar Katsina za ta iya tallafa mashi. Idan na jihar Katsina ya ɗaga, na jihar Jigawa na iya tallafa mashi.
To kamar wannan tsari zai sake sa a samu wutan ne isasshiya, kuma kamar nawa kuka za ku zuba ko kuka zuba?
To ai abin nan kamar ana son a sa hannun jari na kusan biliyan 50, amma abu ne wanda ba yau za a yi shi ba ko gobe. So ake kowace shekara a ga cewa za a iya zuba hannun jari wanda ya kai kimanin biliyan 10 zuwa biliyan 15 da wa'annan kamfanonin da kuma wa'annan jihohin, domin mu ga cewa yin hakan zai ƙara faɗaɗa a samu wutar lantarkin, zai ƙara sanya a kafa madatsu na renewable energy wa'anda su ma za su taimaka wajen a ƙara tattalin wutar lantarki a jihohinmu, kuma zai rage mu al'umma irin halin da suke ciki na kunci na rashin wutar lantarki kusan kowane lokaci.
Kamar takamaimai zuwa yaushe wannan yarjejeniya za ta kama aiki gadan-gadan a fara ganin abu a ƙasa?
Yanzu abin da ya rage shine mun sanya masananmu na wa'annan jihohi da masanan shari'a da masana na ilimin wutar lantarki da kuma hukumomin da muke da su domin su zauna a tattace abin da ya kamata a tace, sannan mu sake yin mitin mu ga duka 'yan jihohin da wa'annan kamfanonin mun amince. To daga nan shine sai a ci gaba da abin da ya kamata. Muna sa ran dai a kafin ƙarshen shekarar nan duk wani tsari da za a yi wanda za mu amince da shi za a yi shi cikin amincewar Allah, mu yarda da shi, sannan mu ga fara yiwuwar abin da muka sa gaba insha Allah.
Akwai babban layin wutar lantarki na 33 ɗin nan da ake ganin ya fi ƙarfi a kudancin Najeriya. Wannan yarjejeniya za ta tabbatar da kamar an same shi wadatacce a nan arewacin ne ko kuwa?
To ai wannan ba mu ke da alhakin wannan ba, tsakani da Allah wannan kuka ne da mu gwamnonin arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas, ya kamata mu gabatar gaban a shugaban ƙasa domin ya san halin da ake ciki kuma a san matakan da za a ɗauka na ganin ita ma arewa ba a batta baya ba wajen wa'annan layuka wa'anda ke watsa wutar lantarki a cikin ƙasarmu ta Najeriya.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda kenan. To har yanzu dai a Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce a shirye take ta tsinduma yajin aiki domin ganin ta ƙarfafa gwiwar ƙungiyar malamai ta ƙasar wato ASUU wajen ganin an biya mata bukatunta. Ƙungiyar kwadagon ta bayyana hakan ne bayan wata ganawa da suka yi da ƙungiyar malaman jami'o'in Abuja, inda suka bayyana matakin ladabtarwa da aka ɗauka a kan malaman da ke yajin aiki na ba aiki ba biya a matsayin saɓa ƙa'ida. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Ƙungiyar kwadagon ta Najeriya ta NLC ta ce ta yanke shiga cikin dambarwar da ta kici ta cinyewa tsakanin ƙungiyoyin malaman jami'a da kuma ɓangaren gwamnatin ƙasar, ganin yadda har yanzu aka gaza cimma matsaya tsakanin ɓangarorin biyu. NLC ɗin da ta ce lokaci ya wuce da gwamnatin za ta yi ta jin kafa wajen biya wa malaman bukatunsu kan abubuwan da suka jima da cimma matsaya a kansu. Kwamar Kabir Ado Minjibir shine mataimakin shugaban ƙungiyar kwadago a Najeriya.
Bukatu na ƙungiyar malaman makaranta na ASUU ba wai sabon abu ba ne. Abu ne wanda aka shiga yarjejeniya tare da gwamnatin tarayya tun 2009 ake ta lailaya shi akan rashin aiwatar da shi. Yau alkawarin yau daban na gobe daban, to wannan ita ta sa a yanzu ma bayan alkawarurruka da dama suka fito suka ce za su shiga wannan yajin aiki na gargaɗi na sati 2, wanda idan kuma ba a samu ci gaba ba za su tafi na sai baba ta gani. To ya zama wajibi ga ita ƙungiyar ƙwadago ta fito ta mara musu baya, domin babban abin da yake kawo rashin jituwa da dukkan kusan ƙungiyoyi na ƙwadago na kowane ɓangare ma shine rashin cika alkawari. Idan har za a zauna a yi yarjejeniya, gwamnati ta cika wannan yarjejeniya, to tabbas za a samu zaman lafiya kuma ba za a dinga samun irin wannan ba.
Kun ne la'akari da irin bukatun nasu da su kansu ƙungiyar malaman jami'a suke nema wajen yadda za ku tunkari ɓangaren gwamnati da ku ba su shawarwari na wasu daga ciki su haƙura?
Eh, ai a ranar Litinin ɗin nan shugabanci na ƙungiyar ƙwadago na ƙasa ya kirawo duka ma ƙungiyoyi da suke a ɓangaren ilimi na Najeriya domin ya zauna da shugabancinsu, ya ji menene matsalolinsu, me suka yi a iya matakinsu, sannan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ga ta ina za ta shigo ciki ita kuma ta daɗa tallafa musu domin a warware dukkan wannan matsaloli da suke faruwa a ɓangaren ilimi.
Sai dai duk da wannan ikirari da ƙungiyar kwadagon ke yi na shiga tsakani, wasu na ganin ba lalle shigarta cikin dambarwar ta yi tasiri ba, ganin yadda har yanzu su ma nasu bukatun har yanzu ke gaban gwamnatin. Wani batu da Kabiru Ado Minjibir ɗin ya yi tsokaci.
To shi biyan buƙata ga ita ƙungiya ta ƙwadago da kuma wanda yake shi ɗan kallo ne ya bambanta. A ƙungiyar ƙwadago idan ta fito ta yi wannan barazana, ko da kiransu aka yi aka zauna aka biya wasu daga cikin bukatun, aka yi sake yin alkawari na cika wasu, domin muna ganin mun samu nasara. Idan misali aka ce an kasa cimma matsaya, to ina tabbatar maka da cewar gwamnati ba za ta bari ƙungiyoyin ƙwadago ga baki ɗaya wanda suka haɗa da ɓangaren ilimi da ɓangaren lafiya da sauran ɓangarori na tattalin arziki a rufe Najeriya akan matsalar malaman makaranta ba. Idan ba fata ake ba aka kasa cimma wata matsaya, aka kasa warware ko matsala guda ɗaya daga nan zuwa sati 2n nan.
To kuma yajin aiki da za a tafi na gaba na sai baba ta gani, a nan ne kuma ƙungiyar ƙwadago za ta shigo ciki gadan-gadan.
Ƙungiyar malaman jami'ar a Najeriya wato ASUU sun shiga yajin aikin ne bayan da suka zargi gwamnatin ƙasar da rashin mayar da hankali wajen aiwatar da yarjejeniyar da ke tsakaninsu da nuna rashin gaskiya a tattaunawar da suke yi don kaucewa shiga yajin aikin nasu. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To Abujan Najeriya, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin muna tafa da labaran kasuwanci har ma da na wasanni. Tumadalla, a jamhuriyar Nijar kawancen ƙungiyoyin farar hula na DCTR ya kira taron manema labarai inda zai fitar da sanarwa kan wasu batutuwa na halin da Nijar ɗin take ciki da suka hada da maganar matsalar tsaro da yanayin tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya na sojoji da ma batun haɗa kan 'yan ƙasa da kuma mayar da Nijar ɗin turbar dimokuraɗiyya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙawancen ke cika shekara 2 yana fafutukar ganin an gudanar da mulkin riƙon ƙwarya na shekara 2 kacal domin gaggauta mayar da ƙasar hannun farar hula. Malam Lawal Tsayyabu mamba ne a wannan ƙawance, ya kuma yi wa Cimaila Isufu ƙarin bayani.
Zaman lahiya hanya ce wadda za ta sa a yi sulhu kuma a samu daidaituwa tsakanin al'umma cikin ƙasa. Kenan hanya ce ta farko wadda ya kamata a shimfiɗa domin a haɗa kan juna, domin duk abin da za a yi ya zamanto kar a bari tashin hankali ko tarzoma su samu galaba bisa abubuwan da ake sanyi. Kenan dole sai an samu kwanciyar hankali, an samu zaman lahiya.
Kamar akwai wani abu da kuka lura da shi a cikin tafiyar wadda kuke ganin lalle yana da kyau ku yi wannan kira a matsayinku na ƙungiyoyi masu sa ido cikin tafiyar ƙasa?
To abin da ya samu kai wannan kira, kun san a lokacin nan bisa yanar gizo-gizo akwai kalamai da yawa waɗanda ake ke yaɗawa domin su kawo rashin kwanciyar hankali tsakanin al'umma. To wannan abin ne muka ga bata kamata ba, don saboda ba aƙidan mu ba ce kuma bai cikin al'adunmu.
Sai kuma kuna magana kan cewa kuna goyon bayan yadda za a yi wannan mulki na riƙon ƙwarya da shugaba Tchiani da sojoji suke jagoranta a yi shi lami lafiya. Ya kuna goyon bayan a yi shi cikin nasara. Kamar me kuke nihi da hakan?
To muna son a yi nasara a cikin shi don saboda mun ga akwai mutane waɗanda suke yin adawa. Adawa ma ba ƙaram adawa ba. Kawar 'yan sunkuru waɗanda ke zawa suna tada hankali tsakanin al'umma, 'yan ta'adda. Wannan abu bata kamata ba don saboda komin rashin jin daɗinka da mutum bata kamata ba ka yaba bala'i wanda ya shigo ƙasa.
Wani abu da kuke yawan magana a kai a duk lokacin da kuka yi taro shine a yi nasara a riƙon ƙwarya da zai ba da damar kai ga miƙa mulki ga farar hula.
Akwai abubuwa waɗanda ya kamata a maido kan hanya don saboda ƙasanmu ta shiga yanayi na zaman kanta. Dole sai an ba hankali, kuma dole sai an yi haɗin kai, kuma dole ne ma cikin zaman da ake yi sai an yi haƙuri. Don saboda gaugawa da a yi son a yi maza a ƙare zai kawo matsala. Ya kamata mutane su yi haƙuri. Duk abin da za a yi ana komawa ga yanayi na demokrasiya. Mai yanayin na demokrasiya so ake a dawo ga demokrasiya ta al'umma, ka a sake aje a dawo. Don saboda aje a dawon nan bai da kyau, yana mai da ƙasa baya.
Malam Lawal Tsayyabu kenan, mamba a ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na DCTR a jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai labaran kasuwanci da na tattalin arziki tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
A Najeriya, masu sayen gwal domin ado ko ajiyewa a matsayin kadara Na ci gaba da nuna damuwa kan yadda farashin gram ɗin gwal ɗin ke ci gaba da tashi, duk wadda cewa darajar naira na ƙara samun tagomashi a kan dalar Amurka, wadda da ita 'yan kasuwa ke sayan gwal. Sai dai kuma wani mai sana'ar sai da gwal ya shaida BBC dalilin da yasa ake ganin hakan.
Shi gwal yanzu sabo ana sai da shi 200,000 da 5,000, akwai na 200,000 da 10,000 ma akai. Sannan ons ɗin ne ya yi tsada, ita kuma dala ta yi ƙasa. To da yake duniya yanzu ta koma kan gwal ɗin ne da kusan duk gwamnatoci yanzu shi suke ajiyewa, shine yanzu da gwal ɗin yake yin tsada.
Hukumar kula da sufurin jirgin sama ta Najeriya ta tabbatar da cewa kamfanin jirgin Ethiopian Airlines mallakin ƙasar Habasha ya biya tare da aka kakaba masa a farkon shekarar nan kan take wasu dokoki. Daraktan yaɗa labaran hukumar Michael Achimugu shine ya bayyana hakan a saƙon da ya wallafa a shafinsa na X. Achimugu ya ce kamfanonin jiragen sama uku da aka ci tara sun kammala biyan cikakkiyar tarar a wannan shekarar. Ya kuma ce an sanya taron ne domin ladabtar da kamfanonin. An ci su tara ne saboda take hakkin fasinjoji. Tattalin arzikin ƙasar China na tafiyar hawainiya cikin 'yan watannin nan, a daidai lokacin da ake fuskantar matsala a kasuwar hada-hadar gidaje sakamakon rikicin kasuwancin da ke tsakanin Amurka da ƙasar. A shekarar da ta gabata, tattalin arzikin China, ta biyu mafi ƙarfin tattalin arzikin a duniya, ya tashi da kashi 4.8 cikin 100 kamar yadda hukumar ƙididdigar ƙasar ta bayyana. To amma a bana tattalin arzikin bai ƙaru kamar yadda aka yi hasashe da kashi 8 cikin 100 ba. Katafaren kamfanin Pizza Hut a Birtaniya ya sanar da rufe wuraren sai da abinci 69 da na aiki sako 11 a ƙasar, lamarin da zai janyo mutum 1,210 rasa aikinsu. Sanarwar ta zo ne bayan kamfanin DC London Pie Limited da ke tafiyar da wuraren Pizza Hut a gidajen sai da abincin ƙasar ya yi sauyin masu bashi shawara kan kasuwanci a jiya Litinin, kuma matakin zai shafi ba wai ma'aikata kaɗai ba, har da iyalai da yaran da suka dogara da pizza a matsayin abinci a kowace rana.
To a gaida Badriya Tijjani Kalarawi da labaran kasuwanci da na tattalin arziki. To yanzu kuma sai cikakkun labaran wasanni tare da Muhammad Abdu Mamman Skifa Tunin Wada.
Jama'a barkanmu da hantsi, barkanmu da shiga filin. Cikin shirin za ku cewar yau ne za a ci gaba da wasannin Champions League. Akwai ta tabarza tsakanin Arsenal da Atletico, Leverkusen da PSG mai riƙe da kofin. An sumar da kada ɓata ruwa a damben gargajiya. Yau ne za a ci gaba da wasannin Champions League karawa ta uku a cikin rukuni da za a ta taburza tara. Barcelona da Olympiacos, Kairat da Pafos, Arsenal da Atletico Madrid, ba Leverkusen da Paris Saint-Germain da na FC Copenhagen da Borussia Dortmund. Sauran wasannin, Newcastle United za ta karɓa kuncin Benfica, PSV Eindhoven da Napoli, Union Saint-Gilloise da Inter Milan da wanda Manchester City za ta je Villarreal. Cikin wasannin da za su ja hankali har da wanda za a kece ne tsakanin Barcelona da Olympiacos. Wannan shine karo na uku da za su fafata tsakanin sa gasar tun bayan 2017 da 18, inda Barcelona ta ci 3-1 a wasan farko a Spaniya da aka je Girka suka tashi ɓaci. Karawar Arsenal da Atletico Madrid ma za a kai ruwa rana bayan da Gunners ta yi ɗare-ɗare a kan teburin Premier League. Ita kuwa ƙungiyar da Diego Simeone ke jan ragama ta fara kakanan da rashin ƙoƙari da cin wasa ɗaya daga shida hadda wanda ta sha kashi a hannun Liverpool a Anfield a gasar ta zakarun Turai. Sai dai yanzu haka ƙungiyar Spaniya ta yi nasara huɗu daga wasa biyar baya hadda caskara Real Madrid abokiyar hamayya 5-2 da doki Eintracht Frankfurt 5-1, sai dai kuma rabon da Arsenal ta rashin nasara tun cikin watan Agusta. Wannan ne karo na uku da za su haɗu tun bayan 2017 da 18, inda aka tashi kunnen doki ɗaya da Emirates, sannan Atletico ta yi nasara ɗaya mai ban haushi a Spaniya.
Zakin magoya bayan Arsenal Abdullahi Timbeke makafin Dala. Hakika wannan wasa na gasar zakaru ta nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta buga da Atletico Madrid wasa ne da muke fatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta ci gaba da ɗora nasara akan ƙungiyoyin ƙasar Spain da take yi, inda ta faro tun daga baya. Sai dai wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid wasa ne da sai an tsaya an nutsu kuma sai an jajirce, duba da yadda Atletico Madrid suke da dagiya da kuma juriya wajen ganin sun hana a saka musu ƙwallo. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin tana kan kadaminta da a bana ba ta shakka kowane kulab da yake a duniya. A ina tausaya muku Atletico Madrid, nasara gida Arsenal, nasara waje.
Abdullahi Tumbege kenan makafin da alaba faɗa da damusa bakal jikinka, to kai ma kalla naka jikin. Mai goyon bayan Arsenal 'yan dagwai-dagwai samarin Arteta jikokin Arsene Wenger kofi haram ta leko ta koma. Manchester City bata ji da daɗi ba da fara kakar bana bayan rashin nasara biyu a jere a cikin watan Agusta.
Sai dai ka yanzu ta yi karawa takwas ba tare da rashin nasara ba dukkan fafatawa, tana kuma ƙoƙari a babbar gasar ta mola ta Ingila. Tuni kocin Villarreal Marcelino ya ce ko kaɗan wasan ba zai zo musu da sauƙi ba, amma za su sa ƙwazo har sai an tashi. Ita dai Villarreal tana da uku kan teburin La Liga. Wasa na uku kenan da za su yi a tsakanin su tun bayan 2012 da 13, inda City ta yi nasara gida da waje da cin 2-1 Etihad da ɗora 3-0 ko ɗaya Spaniya.
Sunana Hashimu Dauda mai Man City. Ba wani abu bane, ni na san kawai halin ne zai je mana zubi. Ka san ya saba zubin adashi. Ka san muna fom, ba ma sai na tsaya ina wani ɓata lokaci na ina gaya maka ba. Abu ne wanda kawai insha Allah mun ma ci wasa an gama kawai.
To, sunana Umar mai Man City. Ina da tabbacin cewar wannan kaman karashi za mu yi, saboda tun a wasanmu na baya tuni mun riga mun tauna tsakuwa kuma mun tabbatar aya ta ji tsoro. So wannan za mu iya ce yara ne a gaba gare mu wanda duka ɗaya muke.